ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 1 ga wata na 5, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 23 ga wata na 10, shekara ta 2025, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam. A yau matashiyar karatunmu hadisi na 180 daidai, hadisi da aka rawaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu, yake cewa: an Abi Huraira radiyallahu anhu قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال: يا رسول الله، هلكت. فقال: ما أهلكك أو ما لك؟ قال: وقعت على امرأتي وأنا صائم، وفي رواية: أصبت أهلي في رمضان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل تجد رقبة تعتقها؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟ قال: لا. قال: فسكت النبي صلى الله عليه وسلم. فبينما نحن على ذلك إذ أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر، والعرق المكتل. قال: أين السائل؟ قال: أنا. قال: خذ هذا فتصدق به. فقال: أعلي أفقر مني يا رسول الله؟ فوالله ما بين لابتيها، يريد الحرتين، أهل بيت أفقر من أهل بيتي. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه، ثم قال: أطعموا أهلك. An karɓo wannan hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira, malamai sun yi saɓani akan sunansa, cewa Abu Huraira kunya ce. Menene sunansa? Mafi ingancin abin da malamai suka tabbatar, Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi. Qala, shi Abu Huraira ya ce: bainama nahnu julusun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da muke zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan siga, wannan ibara, wannan jumla ta zo a wani hadithin daban da malamai ke cewa hadithu Jibril. Waye marwaci wannan hadisi a can? Abu, wato hadisi Jibril, waye marwaci? Eh, wa Umar. Ahsant, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Yake cewa: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. A wancan siga kenan. A nan kuma sai ya ce bainama, wake magana a nan? Abu Huraira kenan. Abu Huraira ya yi dace da sigar Umar bin Khattab radiyallahu anhu, cewa ya yi dace saboda shi Umar yana da fifiko akan wa? Akan Abu Huraira, saboda kasancewansa ɗaya Daga cikin khulafa'ur rashidun, saboda kuma kasancewansa daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna. Haka ne yake cewa nahnu julus bainama nahnu julusun inda annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce in ja'ahu rajul, kwatsam sai ga wani mutum, ja'ahu, ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malamai suka ce shi wannan bawan Allah da ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wa sallam sunansa Salama ibn Sakhar, Salama ibn Sakhar al-Bayadi. Shi Abu Huraira muka ce me yana daga cikin dalilai da suka sa na kawo sunan Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhar, shi wannan kuma Salama ibn Sakhar al-Bayadi. Sai cewa Salama wato sunan ɗa namiji ne, saboda daga cikin ɗaiɗaikun sunan Larabawa akwai sunan naki da ke ɗauke da ta'un kamar sunan ƴa mace. Yanzu misali idan na ce Aisha, akwai ta'un a ƙarshe, haka ne? Sanannen suna ne cewa sunan ƴa mace ce, sunan wato ƴa mace ne. Fatima akwai ta'un a ƙarshe, Safiya akwai ta'un a ƙarshe. To daga cikin sunaye kuma na maza masu ɗauke da ta'un irin haka akwai wannan suna Salama. Salama, akwai kuma Hamza, sai mai kuma? Sai mu ci gaba. Ya ce Salama ibn Sakhar al-Bayadi shi ya gabato gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, halakt, na halaka. Faqal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ahlakak, mai ya halakar da kai ya Salama? Au malak, me ke samunka ya Salama? Faqal, sai ya ce faqal, sai ya ce waqa'tu ala imra'ati wa ana sa'im. Ya ce na auka wa matata ina ɗauke da azumi a yinin Ramadan. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya, asabtu ahli fi Ramadan, na sadu da iyalita fi Ramadan, a yinin Ramadan. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kamin nan wannan kyakkyawan hali ne aka samo daga wannan sahabi radiyallahu anhu. Menene abin ƙayi a cikin akan wannan sahabi? Kasancewansa ya yi ba daidai ba, sai ya sheƙo ya zo ya samu manzon Allah yana mai cewa halakti ya Rasulallah, na halaka ya Rasulallah. Manzon Allah ce da shi me ke samun ka? Bai yi ƙarya ba, sai ya faɗi gaskiyan abin da ke faruwa. Saɓanin wasu ɗaiɗaikun ‘yan uwa musulmi, zai yi ba daidai ba ko oho, bai ma damu ba, bai ma damu ba, da ma zai samu daman maimai na wannan laifi da ya yi da ya aiwatar. Abu na biyu, zai aiwatar da ba daidai ba, ya zo ya zauna a cikin mutane yana koro abin da ya faru, yana labarta wa ‘yan uwansa ko abokansa lalatar da ya yi, yana kuma jin daɗi. Shi wannan ya yi ba daidai ba, sai ya samu kanshi a cikin tashin hankali, sai ya gudo ya zo a gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, na halaka. Me yake nema?
Yana neman hanyar tuba, yana neman hanyar tsira, saboda ya tabbatar da cewa watan azumi wata ne mai alfarma. Ibadar azumi a wannan wata ibada ce mai alfarma. Ya kece alfarman wannan wata mai albarka, ya kece alfarman wannan ibada mai albarka. Saboda haka ya san ba zai kai labari ba, dole ya nemi mafita, dole ya nemi hanyar tsira. Saɓanin abin da muke ga, wato muka samu kanmu a ciki a yau. Wani ma za ka same shi yana ba daidai ba, abin da Allah baya so, a zamanin da Allah baya so, a wuri da Allah baya so, bugu da ƙari sai ya filmin kansa ya raba wa duniya, ya ce ku kalle ni fa, kamar cewa yake yi ku kalle ni, gani ina aiwatar da abin da Allah baya so, a wurin da baya so, a lokacin da baya so, bai damu ba. Dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai mutane ne masu girma da daraja. Duk yanda kuka kai ga tsoron Allah, duk yanda kuka kai ga ibada, ba za ku kama kafan sahabban manzo Allah ba. Wannan yayi ba daidai ba ne, amma sai ya sheko ya zo a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman hanyar tsira. Mai manzo Allah ya ce da shi, ka kalli, mun riga mun karanci halin wannan sahabi da tashin hankali da yake ɗauke da shi ya zo gaban manzon Allah. Ka kalli usulubin nabawi, usulubin manzon Allah, yanda manzon Allah ya tarbe shi. Ko da ya zo ya wannan bayani, manzon Allah ya ce da shi, me ke samun ka? Sai ya yi bayani. Manzon Allah bai zage shi ba, bai kore shi ba, bai tsawata mai ba, bai kuma yi masa ba daidai ba. Manzon Allah kai tsaye, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, hal tajidu raqaba ta'tiquha? Wai shin ya Salama, zaka iya samun baiwa da zaka ‘yanta? Zaka iya samun baiwa da zaka ‘yanta a madadin kafara na wannan laifi mai girma da kai, a madadin kafara na kece alfarman watan Ramadan? Za ka iya samu? Qal, sai Salama ya ce, la ya Rasulallah, ya ce a'a ya Rasulallah, ba zan iya samu ba, saboda ‘yanta baiwa abu ne mai nauyi. Sun bawa ko baiwa sai mutum ya mallaki kuɗi mai nauyi. Sun bawa ko baiwa sai mutum ya mallaki kuɗi mai nauyi. Shi Salama baya da baiwa a gida, ballantana ya ‘yanta ta. Ɗaya kenan. Na biyu, baya da hali na ya je ya saya ya ‘yanta. Kai tsaye sai ya faɗa wa manzon Allah gaskiyar abin halin da yake ciki, ya ce a'a, ba zan samu ba. Qal, sai manzon Allah ya tashi daga nan zuwa ga wata hanya kuma na kafara. Hanyar farko ko kuwa kafara ta farko shine shimfiɗar da manzon Allah ya mai, ya ce baya da iko. Sai manzon Allah ya tashi daga nan zuwa ga usulubi da biyu. Malamai, Allah saka musu da alkhairi, ke cewa hal tajidu raqaba ta'tiquha, wai shin zaka samu baiwa da zaka yanta? Malamai suka ce Baiwa da manzon Allah ya yi a nan, ya yi bayani a nan, wai shin mu'mina ake nufi ko kafira? Ai a cikin wato kafara da suka maimaito a cikin Alkur'ani yake cewa fatahriru raqabatin mu'mina. To wai shin mu'mina ake nufi ko kafira ya samu tayi? Malamai sun yi saɓani a nan wuri. Sashe daga cikin suka ce ko kafira ya samu ‘yanta wato ta wadatar. Sashe kuma daga cikin suka ce wato Qur'ani na fassara mana nau'in baiwa da ake buƙata a gare shi, ita ce mu'mina. Maza Allah ya ce, fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain? Zaka iya yin azumi wata 2 jere ya kai Salama? Salama ya ce, ayya ya Rasulallah, akwai abin da ya kai ni a wannan hali in ban da zancen azumi? Akwai abin da ya kai ni ga wannan mawuyacin hali in ba azumin ba? Ma'ana azumin kwana ɗayan ma na kasa, ana zancen wato abin da wata 2 jere ya Rasulallah. Sai ya gaya manzon Allah gaskiya ba zai iya ba. Malamai suka ce shi Salama yana ɗauke da ciwon jima'i, ma'ana baya iya ɗaukan tsawon lokaci ba tare da ya jima'i ba. Wannan shine babbar matsala da ke ɗauke da wato ke tare da shi Salama ya kai ga aukawa matansa a cikin wato yinin Ramadan. Saboda haka da manzon Allah ya zancen azumi kai tsaye ya ce a wuce na wurin nan, wannan zance bai taso ba. Kaga yawa kansa adalci. Da wani zai ce ya jarraba kuma shi karan kansa ya san ba shi iya ba, ga azumin wata ɗaya ma ya kasa. Qala la. Qal, sai manzo Allah ya ce, fa hal tajidu it'ama 60 miskina? Zaka iya samun ciyar da miskini 60 ya kai Salama? Qal, sai ya ce, la, a'a ya Rasulullah. Subhanallah. Abu na farko, shimfiɗan farko da aka yi masa ya ce baya iyawa. Ta biyu ya ce baya iyawa. Ta uku ma ya ce baya iyawa. To don girman Allah, cikin waɗannan guda uku wanne ne mafi sauƙi? Wa zai iya ganewa? Manzo Allah ya ce za ka iya ‘yanta baiwa, ɗaya kenan. Za ka iya azumi kwana 60 jere, biyu kenan. Za ka iya ciyar da miskinai 60, wanne fi sauƙi? Eh? Ta ƙarshe. Ita wannan shimfiɗa ta ƙarshe ta fi sauƙi, saboda salon ciyarwa na nan iri daban-daban. Miskini nawa manzon Allah ya ce da shi? Miskinai 60. To zai iya dafa abinci, abincin da zai ƙosar da mutane 60, ya rarraba, ya sa cikin kwano 60 ko ya sa cikin leda 60, in ya so ya raba miskinai 60 rana ɗaya, lokaci ɗaya, ya sauke wannan nauyi. Usulubi na biyu, yana iya neman abincin da zai ƙosar da miskinai 10 ya raba musu, ya ci gaba da nema. In ya samu, zai iya kuma ciyar da 10, sai ya dafa ya raba musu. Ya ciyar da nawa kenan? 20. Haka sannu sannu har ya ciyar da miskinai 60. Abu na gaba, zai iya a kullum ya ciyar da miskini ɗaya. Yanzu misali a gidansa, idan iyalinsa ta yi dafuwa na abincin da za su ci, sai ta ɗan yi ƙarin hannu, Ta dafa da ɗan yawa, sai ta ɗibi kwano ɗaya wanda za a ciyar da miskini a wannan rana, gobe kuma a ciyar da miskini, jibi kuma a ciyar da miskini, har kwana 60 an ciyar da miskini 60. Duk wannan dama na nan. Amma Salama ibn Sakhr sai ya ce, a'a ya Rasulallah, ba zan iya ba. Da alama mai ke tare da Salama? Ƙiuya, rashi, rashi. To don girman Allah, abin tambaya a nan, Salama da ya samu kansa a cikin wannan hali, ba dan ya zo, wato ba dan ya samu kansa a cikin wannan hali ya kai ƙara ga manzon Allah ya nuna masa hanyar tsira ba, manzon Allah ya taɓa sanin shi da wannan hali, wato da rashi da ya kai wannan daraja, manzon Allah ya sani? Manzon Allah bai sani ba, sauran sahabbai ma ba su sani ba. Saboda me? Bai tashi da kwanon bara ya shiga a masallacin manzon Allah yana fi sabilillahi ba. Bai tashi da kwanon bara ya je a gidan mawadatan sahabbai, mawadata daga cikin sahabbai yayi bara ba, bai yi wannan ba. Saboda me? Ya san bara ba aba ce mai kyau ba, ya san da wannan, bai yi bara ba. Ciyarwa ma, zallan ciyarwa, Salama ba da iko. To ka ji ma abin da zai faɗa. Qala, marwacin hadisin sai ya ce, fasakata nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Da ya faɗi wannan sai manzon Allah ya shiru. Ma'ana manzon Allah na ga alamar cewa ya yi masa shimfiɗa ɗaya bayan ɗaya har ya kai ga shimfiɗan ƙarshe mafi sauƙi da ya kamaci a ce Salama ya yi amanna, da ya kamaci a ce Salama ya yi riƙo da wannan shimfiɗa ta ƙarshe, ya ciyar da miskini 60. Amma kash, Salama sai ya ce wa manzon Allah, a'a, baya da iko. Manzon Allah ya shiru yana mamakin ikon Allah. Ana nan, tun yana zaune a gabar manzon Allah har ya ɗan canza wuri, tun manzon Allah na lissafi a kansa har manzon Allah ya shiga wato wasu aikace-aikace koma bayan wato abin da ke gabansa na wato halin Salama ibn Sakhar. Fa bainama nahnu ala dhalik, marwacin hadisin ke cewa muna cikin wannan hali na al'amarin Salama, gashi ya canza wuri ya je ya yi zamansa, manzon Allah kuma na wasu wato aikace-aikacen daban, amma zancen Salama na kansa. Muna cikin wannan hali, iz utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam bi araqin fihi tamr. Sai ga zangarniya an kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗauke da dabino. Ko da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qala, sai manzon Allah ya ce, aina sa'il? Ina mai tambayar na yake? Qal, sai Salama ibn Sakhar ya ce, ana, gani ya Rasulallah. Qal, sai manzo Allah ya ce da shi, khudh fatasaddaq bih. Zo ka ɗauki wannan dabino da aka kawo. Tashi ka zo ka ɗauki wannan dabino, ka je ka ba da su sadaka a matsayin kafara da ke kanka. Zo ka ɗauka, ka ji ikon Allah. A nan darasin da za mu iya ɗauka, a duk lokacin da mutum ya samu kansa a cikin matsatsi, a cikin damuwa, a cikin halin rashi, ka kai wa Ubangiji ƙara, ka sallama al'amarinka zuwa ga Allah. Ubangiji ya ji ya gani, zai yaye maka damuwar da ke tare da kai. Manzon Allah na cikin damuwa na halin Salama, Salama na cikin damuwa shi ma ɗin. Ga sauƙi an kawo masa, amma baya da iko, baya da hali. Manzo Allah kuma na zaune, shi ma ɗin bai aje ba. Ana cikin wannan hali sai Ubangiji ya kawo musu agaji. Wannan dabino da aka kawo, ko ka ce an kawo ne kyauta aka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah baya cin sadaka, kyauta yake ci. Idan kyauta aka kawo wa manzon Allah, manzon Allah na da buƙata, gida na da buƙata, amma sai manzon Allah wato ya so ya ɗauke wa wannan bawan Allah wato nauyi da ke kansa na kafara. Sai ya ce, ina yake? Ya ce gani. Manzo Allah ce, zo ka ɗauka, ka je ka ba da su sadaka. Salama da ya kalli dabino, malamai suka ce dabinon na da yawa, ya kai kimanin abin da zai sauke masa nauyin kafara da ke kansa. Salama ko da ya kalli abincin, ya kalli dabino, an yi bayani a baya cewa dabino abinci ne mai tsada a zamanin su, har ila yau ma dabino abinci ne mai tsada. Balarabe zai sarrafa dabino ya ci, ya sha ruwa, ya je baccinsa, kuma har abada in dabino na tare da shi ba zai ce da kai yana kwana da yunwa ba. Amma da ni da kai yau, in ka ci dabino ka sha ruwa, gobe ka ci dabino ka sha ruwa ka kwanta, to ina jin jibi kowa ya gama da ganin ka, don shi ka kirge wa mutane adadin wato kwanaki da kai kana cin dabino da ruwa kana kwana, adadin kwanaki da kai kana cin dabino kana shan ruwa kana kwana, sai ka gaya wa mutane cewa kana kwana yunwa yau kwana 3. To balarabe ko wallahi idan ya samu dabino, ya samu dabino, yana da uslubin sarrafa wannan dabino, ya ci, ya sha ruwa, ya yi hamdala, yi wa Allah godiya. Salama da ya ga adadin dabino ɗin nan da aka kawo, kuma manzo Allah ce da shi, zo ka ɗauka ka je ka ba da su sadaka fi sabilillahi, kafara da ke kanka. Mai Salama ya ce? Faqal, sai ya ce, a'ala afqara minni ya Rasulallah, a'ala afqara minni ya Rasulallah? Yace in ba da su sadaka ga wani da ya fi ni talauci ya Rasulallah? Kaji tambayar da yake wa manzo Allah. In ɗauka, kace fa in ɗauka, e, in ba da su ga wanda ya fi ni talauci. Manzo Allah shiru yana sauraron sa. Fa wallahi, ya ce, wallahi tallahi ya Rasulullah, ma baina labataiha, yuridu alharrataini, ahlu baitin afqaru min ahli baiti. Yace wallahi tallahi ya Rasulullah, ina tabbatar maka da cewa a ƙasar Madina ɗin nan da muke ciki babu iyalan gida da suka fi iyalan gida na talauci. A ganinsa shi ya ce bai ga gidan da ya fi gidan shi talauci ba. Saboda haka yake manzo Allah tambaya cewa kace in ba, wato in ba da su sadaka ga wani wanda ya fi ni talauci kake nufi ko yaya? To ina tabbatar maka da cewa wallahi babu gidan da ya fi gida na talauci. Fa dhahika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye sai manzo Allah ya fara murmushi yana dariya. Me ke ba manzo Allah dariya? Me ke ba manzo Allah dariya? Talaucinsa ke ba manzo Allah dariya ko me? Da ya kamata mu fahimci hadisi.
Eh. Mana ya ce abin da ya ba manzo Allah dariya, kafaran da ya kamaci ya je ya ba da, kafaran da ya kamaci ya ba da yake son kuma a bashi ya ci. Ɗaya kenan. Wa zai faɗi wani abu kuma? Eh, wannan kuma ya ce uslubin maganar da ya da manzon Allah, saboda shi a ganin shi ba ma Madina ba, in zai iya cewa ba a duk duniya babu wanda ya kai shi talauci. Duk abin da muka faɗa daidai ne, zai ya kasance wancan, zai ya kasance wannan, amma ba wai manzon Allah na yi masa dariya ba ne saboda talaucinsa. Mu gane wannan, ba wai manzon Allah na yi masa dariya ba ne saboda talaucinsa, wa innama uslubin maganarsa. Kuma manzon Allah na ga wato dama ta samu na a sallama masa abincin, ya faɗa a cikin laifi, aka kallafa masa wato kafara, ya kuma gaza, aka kawo mai kafaran abin da zai ciyar, aka bashi fi sabilillahi shi ma ya bayar, ya kuma gaza, wato ya ga wato ƙarshe wannan abinci da zai ciyar da talaka ya kuma sake dawowa a gidansa. Duk sun haɗe suka sa manzo Allah murmushi, suka sa manzo Allah dariya. Ma'ana kamar cewa yake Allah sarki, a rabu da Ubangiji da bayinsa, hanyoyi na nan iri daban-daban na wadatar da su. Wadata ce ta shigo a gidansa, saboda wannan abinci da ya shigo, abincin mutane 60 fa, abincin mutane 60 aka sake dawo. Yanzu kaddara wato kusan sai ka ce buhun shinkafa ne ɗaya, mutumin da ke rayuwa kwana da kwanaki, wata da watanni, wala Allah bai samu wannan abinci ba, sai gashi ya faɗa a cikin laifi, ya kai kuka yana neman hanyar tsira, sai Ubangiji ya nuna masa hanyar tsiran kuma ya wadatar da shi, kuma ya wadatar da shi. Na ba mu labarin wani bawan Allah, an bi shi bashi ne, bashin miliyan 12 ko goma sha nawa ne, an bi shi bashin miliyan 12. Da ya zo biyan bashin baya da kuɗi, amma zancen bashin na kansa, sai ya saida ƙasa, yana wato abin yana da mallakar ƙasa, sai ya saida miliyan 15, 15 miliyan. Sai ya je ya ware miliyan 3, ya ce yana roƙon Allah ya sanya masa albarka a cikin wannan, zai sai kayan da zai sayar, sauran miliyan 12 kuma zai baiwa mai bin sa bashi ya sauke wannan bashi. Da ya je sai ya tarar da mai bin sa bashi ya bar gari ya je ƙasan Turai. Sai ya tarar da ‘yan uwansa, ya ce ina labarin wane? Suka ce ai ya bar gari ya koma ƙasan Turai da zama. Ya ce Allah sarki, na zo shi nake neman gani, za ku iya bari magana da shi? Suka ce i. Nan a take ‘yan uwan nasa suka yi kira, sai ku Allah ya sa ya ɗauka. Da ya ɗauki sai suka baiwa shi wannan bawan Allah. Ya ce ka gane mai magana? Ya ce na gane. Ba wani ba ne? Ya ce eh. Ya ce akwai alkawari tsakanina da kai na bashi. Ya ce ko ka tuna nawa ne? Ya ce wallahi na manta. Ya ce kana bi na bashi miliyan 12. Ya ce Allah sarki, ai ni na manta. Ya ce to me ke faruwa? Ya ce na zo in biya ni, na zo in biya ka bashinka. Sai shi wancan ya ce da shi a inda kake yanzu haka kana da miliyan 12 jikinka? Ya ce ƙwarai da gaske.
Ya ce lalle ka cika alkawari. Ya ce to abin da nake so da kai, su waɗannan ‘yan uwa nawa da suka yi kira muka yi magana da kai, ka ɗauki miliyon 1 ka ba su, sauran miliyon 11 na yafe maka. Kaga shi ne kusan irin wannan. Baya da ya sai da ƙasa, ya ɗan cire wato masurufinsa da abin da zai juya, ya garzaya je biya, sai kuma ya dawo da wadata. Kaga an ɗauke masa nauyin bashi har abada, gobe kiyama shi dai wani bashin daban, amma wannan an yafe ya ƙare. Kamar yadda shi ma wannan bawan Allah halin da ya samu kansa a ciki, wato ga dabino, wato ga abinci ya sake dawowa a gida, kuma an yafe masa laifin, wato abin da laifin da ya yi a cikin Ramadan an yafe masa. To saboda haka wato mu kiyaye dokokin Allah. Duk abin da Allah ya yi mana na shimfiɗa, to hanya ce ta tsira. Mutum ya yi iya gwargwadon abin da zai iya na wato abin nan yi wa Allah ta'a da biyayya gwargwadon iko. Wannan bawan Allah, fa dhahika annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi, yayi dariya, hatta badat anyabu, sai da haƙoran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayyana, saboda yayi dariya, wato abin da haƙoransa suka bayyana. Sun maƙal, sai manzo Allah ya ce da shi, at'imhu ahlak, je ka ya Salama, da wannan abinci ka ciyar da wato ahalinka, ka ciyar da iyalan gidanka. Malamai suka ce wato daga cikin fa'idar da za ma iya ɗauka a cikin wannan hadisi mai albarka, wato kafaran da ke kan mutum idan ya rasa, wato ana iya samun wanda zai ba da wannan kafara a madadinsa. Idan aka samu wani ya ɗauke masa nauyin wannan kafara, in kafaran ciyarwa ne, za ka iya ciyarwa mai shi, za ka iya ciyarwa mai shi. Ga ɗan guntun misali da ya shafi har ila yau ibadar azumi a watan Ramadan. Ibadar azumi na watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunin musulunci da Allah ya ɗaura wa ɗaiɗaikun al'umma, sai wanda bai da iko. Duk mutumin da ya shiga a cikin shekarun tsufa, baya da ƙarfi, baya da ikon yin azumi, to an yi masa yafiya, amma ya ciyar a madadin mai, a madadin azumi. Ciyar wanda zai yi kuma na kwana 30 ko kwana 29 a usulubin da muka gabatar, ko a farkon wata, ko a tsakiyar wata, ko a ƙarshen wata, ya ciyar da miskinai 30 ko 29. A farkon wata yana iya dafa abincin mutane 30 ya bayar sadaka fi sabilillahi. Yana iya bari sai a tsakiyar wata, a cikin wato a cikin 10 na tsakiya, ya yi abincin mutane 30 ko 29 ya ciyar, ko a'a ya dakata a ƙarshen watan Ramadan ya yi abincin mutane 30 ko 29 ya bayar, ya ciyar da su fi sabilillahi. Yana kuma iya wato a kullum ya ciyar da miskini ɗaya, a kullum ya ciyar da miskini ɗaya tun daga farkon Ramadan har ƙarshen Ramadan. Duk wannan daidai ne. Mun gane wannan? To yana iya ciyarwa shi karan kansa. Idan kuma ya tashi, wato idan ya tashi baya da komai, yanzu misali mutum ya waye gari tsufa, baya da ko sisi, sai abin da aka bashi ya ci, sai abin da aka ciyar da shi, gashi kuma baya da ƙarfin yin azumi, to ana iya samun Wato wani bawan Allah da zai ba da ciyarwansa yayi, ko kuwa a matsayinka na ɗa na wannan bawan Allah sai ka ciyar a madadin mahaifinka, sai ka ciyar a madadin mahaifiyarka. A gari ɗaya kuke ko akwai bambancin mahalli wurin zama, kana wani garin daban, mahaifinka na wani gari daban. Idan watan Ramadan ya tsaya, ka san mahaifinka ko mahaifiyarka ba ta da lafiya, sai ka ce da shi, ga watan Ramadan ya tsaya, dangane da abin da ya shafi nauyin ciyarwa, abba na ɗauki nauyi. Kaga ka yi nagarta, ka yi masa ihsani, babu abin da ya rage sai ya maka addu'a, ya sanya maka albarka. Ƙofa na buɗe na kai masa wannan. Kuma hadisin na nuna mana cewa ko ba ka da cikakken iko ka ɗauki wannan alkawari, ba dai tare da mahaifinka ba, insha Allahu rabbi zuwa ƙarshen Ramadan sai Ubangiji ya baka wato iko na wato sauke wannan nauyi wato da ka ɗauka. Dama niyya ita ce aba mai wuya. Daga lokacin da niyya ta ingantu, sai Allah ya kawo maka sauƙin abin da ke gabanka. Daga lokacin da niyya ta ingantu, sai Allah ya kawo maka sauƙi. Kaga shi wannan bawan Allah ya san yayi ba daidai ba, amma da yake yana ɗauke da kyakkyawar niyya, yana neman mafita, yana neman hanyar tsira, da ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah wato sai Allah ya kawo masa wato mafita. Ya zo bai koma gida ba sai da aka sauke masa nauyin wato kafara da ke kansa. Ya zo ba tare da ko sisi ba, ya zo ba tare da komai ba, ya kuma koma gida da wato tinin kayan abinci na kwana 60. Saboda haka babu abin da ke gagaran Allah, babu abin da ke gagaran Allah. Babban damuwarmu shine rashin kyakkyawan niyya. Za ka samu mutum na addu'a, ya Allah ka yi min kaza, ya Allah ka min kaza, amma wallahi da za ka bibice shi hankalinsa da wani wuri. Addu'an kawai da yake yi, rabbana atina fid dunya hasana, amma yana wani lissafi daban, harshensa kawai ke rabbana atina. Saboda haka idan mutum ya tashi addu'a, ya tashi kai ƙara ga Allah, wato ya tsarkake niyyarsa, ya halarto da zuciyarsa kamar gashi a gabar mahaliccinsa yana roƙa, ya ga mamaki. Babu abin da ke gagarar Allah. Ubangiji karim, mai bayarwa ne. Hadisin na nuna mana cewa duk mutumin da ya yi jima'i a watan Ramadan da gangan, akwai wajibcin kafara a kansa. Kuma ita wannan kafara babu zancen talauci, kana da ko baka da sai kayi, dole sai kayi wannan kafara. To yanzu ya rage mu bibici wato salon hadisin. Abinda manzon Allah ya so ne da shi, ya ce za ka iya ‘yanta baiwa? Ya ce a'a ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce za ka iya azumi kwana 60 jere? Ya ce a'a ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce za ka iya ciyar da miskinai 60? Ya ce a'a. To wai shin idan mutum ya tashi kafara, zai zaɓi ɗaya daga cikin ukun nan ne ya yi bisa ga ganin damansa, ko a'a wato na farko zai fara, in bai iya ba sai na biyu, sai na uku? Malamai sun yi saɓani akan wannan. Sashe daga cikin suka ce ya zaɓi na farko ya yi, in ya gaza sai mai bi masa.
In ya gaza, sai mai bi masa, ma'ana ala tartib. Sashe kuma daga cikin malamai suka ce a'a, kafaran nan da manzon Allah ya shimfiɗa masa guda uku, suka ce ala takhyir, wato an ba shi zaɓi, ya diba ya lalaba guda uku ɗin nan wanne zai iya yi, ya zaɓi ɗaya. Ina fata an gane. Suka ce wato an ba shi zaɓi ne, amma da ƙamshin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jero masa shi ne, wato kayi kaza, in ka kasa sai kaza, in ka kasa sai kaza. Malamai suka sake dawowa karo na biyu, suka yi saɓani akan matsalar da muka kawo a cikin hadisin da ya gabata a satin da ya wuce. Wai shin ita wannan kafara tana gaskatuwa akan mutumin da wato ya yi jima'i da ahalinsa a cikin watan Ramadan bisa ga mantuwa ko ba ta gaskatuwa? Ma'ana, akwai kafara akan mutumin da ya tara da matansa a cikin watan Ramadan bisa ga mantuwa ko babu? Malamai sun yi saɓani akan wannan, kamar yadda da muka koro da wannan mas'ala, sashe daga cikinmu suka ce eh, sashe daga cikinmu suka ce a'a. Haka malamai suka yi saɓani. Sashe daga cikin malamai suka ce wato mutumin da ya tara da iyalinsa a watan Ramadan bisa ga mantuwa, suka ce babu laifi a kansa, ya ci gaba da azuminsa. Hukuncinsa hukuncin wanda ya sha ruwa ko ya ci abinci, kuma babu kafara a kansa. Sashe kuma daga cikin malamai suka ce a'a, duk mutumin da ya tara da matansa a cikin watan Ramadan ko bisa ga mantuwa ne, to akwai kafara a kansa kuma azuminsa ya lalace. Aka ce da su dalili, suka ce hadisin nan da muka karanci a baya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ci abinci ko ya sha abin sha bisa ga mantuwa ya ci gaba da azuminsa, fa innama at'amahu Allah, Ubangiji ya ciyar da shi ya shayar da shi. Suka ce inda jima'i na ciki da manzo Allah ya kawo zancen jima'i, amma sai manzo Allah ya yi batun ci da sha kawai, bai kawo jima'i ba. Wannan dalili ne da ke nuna cewa to duk mutumin da ya yi jima'i bisa ga mantuwa, azuminsa ya lalace. Sai dai wato zance da zai iya zamowa mafi inganci shine zancen waɗanda suka je zuwa ga cewa babu kafara a kansa bisa ga mantuwa, babu kafara a kansa, kuma azuminsa na nan daram, babu abin da ke biya. Dalili har ila su waɗannan kuma suka ce dalilin shine dalilin hadisin da ya zo ya bayanin ci da sha. Suna ƙiyasta wannan hali akan wancan cewa abu ɗaya ne. Saboda me? Saboda cin abinci ko shan abin sha da kuma jima'i suna daga cikin ababen da ke lalata azumi. To tunda manzon Allah ya yi maganar wa'ancan, to sauran ma ana iya ƙiyasta su a kansu bisa ga mantuwa. Mun gane? Wallahu ta'ala alam. To wannan fa bayani muke yi akan mutumin da ya tara da iyalinsa. Na ga mutumin da a cikin wata mai alfarma, watan azumi, watan Ramadan, a cikin ibada mai alfarma, ibadar azumi, a cikin yinin Ramadan ya je ya yi zina. To zinan ma muna iya cewa ya yi zinan ne bisa ga mantuwa. Bai yiwuwa, eh? In dai mutum ya tara da iyalinsa bisa ga mantuwa, zinan ma ana iya bisa ga mantuwa.
To wannan duk bayanin da muka gabatar, wato bayani ne na jima'i da yake halali, amma jima'i da yake haramu ta hanyar zina, wato abu ne mai girman laifi, abu ne mai girman laifi, baya shiga a cikin ita wannan mas'ala wato tamu. Wallahu ta'ala a'lam. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka karanci na daidai, Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarce mu. Za mu saurari tambaya na minti 1 zuwa 2, in ya so mu yi addu'a ya kira sallah.